An shirya wani gagarumin atisayen soji a gaɓar tekun Afirka ta Kudu, yayin da masu atisayen sojin sun haɗa da Rasha, North Korea, Iran da kuma China. Wannan jirage sun riga da sun isa gaɓar tekun, yayin da za a gudanar da atisayen sojin a ranar 9 ga watan Januwari na shekara ta 2026. Wannan atisaye gagarumin atisaye ne, ba irin wanda aka saba gani na yau da kullum ba. Wannan na musamman ne, kamar da rahotannin suka bayyana. Atisayen ya haɗa da
atisayen sojin ruwa na ƙasashen BRICS. Hakan yana nuna mahimmanci ƙwarai da gaske wajen ƙarfafa haɗin gwiwa da soji tsakanin mambobin ƙungiyar, yayin da masana suke ganin hakan yana iya zama wani gagarumin mataki da zai kai ga kafa na tsaro tsakanin ƙasashen da suka haɗa da Iran, Rasha, North Korea da China da ma Afirka ta Kudu.
cikakken ƙawance
Lamarin da zai ƙara musu tasiri a matakin yanki da kuma duniya baki ɗaya. Wani atisaye na sojin ruwa na haɗin gwiwa da waɗannan ƙasashe ba kawai gudanarwa ba ne za su yi a matsayin atisaye a Afirka ta Kudu. Wani gagarumin al'amari ne wanda ba na yau da kullum ba, kuma al'amarin zai zama wani gagarumin mataki na nuna ƙarfi da kuma juriya da jarumta da kuma haɗin gwiwa tsakaninsu. Hakan yana zuwa ne a daidai lokacin da duniya ke fuskantar tsananin rabuwa ga manyan ƙasashe ta ɓangaren tsaro da ɓangaren siyasa, musamman tsakanin ƙasashen yamma da ɓangaren BRICS.
Tasowar waɗannan jirage tun daga yankunansu zuwa Afirka ta Kudu gagarumin al'amari ne, kuma wannan ba shine karan farko ba, amma wannan karan na musamman ne.
Gagarumin atisaye ne wanda zai zama wani al'amari ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Hakan kuma yana aikewa ga saƙo kai tsaye ga ƙasashen yamma cewa ƙasashen BRICS suna ƙara ƙarfafa juna da haɗin gwiwa ta ɓangaren soji, ba fannin ɓangaren tattalin arziki kaɗai ba, har ma da abin da ya shafi tsaron ƙasa. Masana harkokin tsaro suna ganin cewa irin waɗannan atisaye yana iya zama wani matakin farko na zuwa kafa ƙawance da ɓangaren tsari na dindindin da BRICS da mambobinta gaba ɗaya. Idan hakan ta tabbata, sun ci gaba da yin wannan al'amari akai-akai, zai sauya daidaito na ƙarfi a duniya, musamman yankuna da tekun Indiya da Afirka da Gabas ta Tsakiya ke haɗewa a ɓangare guda. A gefe guda kuma, Afirka ta Kudu ta sake nuna kanta a matsayin ƙasa
wacce bata dogara ga ƙasashen yamma ba. Sakamakon wannan gagarumin al'amari, ƙasashen yamma, Amurka da ƙawayenta, suna yi wa Afirka ta Kudu wani gane-gani, sakamakon ta je ta haɗa kai da wasu ƙasashen da take kallo a matsayin abokan hamayyarta ne. Sannan da alama Amurka tana kallon Afirka ta Kudu akan wata ƙasa ɗaya tilo da za ta kawo mata gagarumin matsala a Afirka. A taƙaice dai, wannan gagarumin atisaye
ba wai kawai atisaye ba ne, illa saƙon siyasa mai ƙarfi ga duniya, kuma alama ce da ke nuna cewa
duniya tana ƙoƙarin sauya fasali daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare. 'Yan uwa, yaya kuke ganin wannan al'amari, yayin da Afirka ta Kudu ta kasance Amurka tana kallon ta a matsayin wata barazana a nahiyar Afirka, yayin da take haɗa gwiwa ko kafaɗa da kafaɗa da manya-manyan ƙasashen da Amurkan ke adawa da su? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto na zuwa daga Hausa Global News.